Jirgin ƙasan jigilar kaya na kwantena na farko daga Legas zuwa Ibadan, wanda kamfanin gine-ginen ƙasar Sin CCECC ya gina, ya fara aiki daga tashar jirgin ruwa ta Apapa da ke Legas a Najeriya. Jirgin dai yana ɗauke da kwantena 30 mai tsawon ƙafa 40. Ya tafi zuwa Ibadan cikin sa'o'i 2.5 kacal. Wannan shine jirgin jigilar kaya na farko bayan fara aikin jirgin ƙasan jigilar siminti a ranar 4 ga watan Yuli. Hukumar kula da layin dogo na Najeriya na da burin tafiyar da jirage masu ɗaukar kwantena guda biyu a kullum, tare da faɗaɗa ayyukan don inganta sufurin jirgin ƙasa da ke tallafawa tashar jirgin ruwa ta Legas. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ayyana Laraba 8 ga watan Nuwamba a matsayin ranar tsunduma yajin aikin gama gari. Ƙungiyar ta fitar da wannan sanarwa ce a yau Juma'a 3 ga watan Nuwamba a Abuja kan cin zarafin Joe Ajaero. Har ila yau ƙungiyar ta tura buƙatu ga gwamnati har guda shida wanda idan bata aiwatar ba za su tsunduma yajin aikin. Rundunar haɗin gwiwa ta JTF ta da Operation Delta Safe ta kama wani jirgin ruwa mai suna MV Mother Mary ɗauke da man diesel lita 300,000 ba bisa ƙa'ida ba da kuma wasu ma'aikatan su biyu a jihar Rivers. Kwamandan rundunar ta OPDS, Rear Admiral Olusegun, wanda kwamandan rundunar Commando John ya wakilta, ya bayyana cewa an yi amfani da jirgin ne wajen ajiyewa da satar man ba bisa ƙa'ida ba. Dakarun haɗin gwiwar sojojin Najeriya da na jami'an DSS sun ce sun yi nasarar daƙile wani hari da wasu 'yan tayar da ƙayar bayan Boko Haram suka shirya kaiwa a Kano da ke arewacin ƙasar. Cikin wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce haɗin gwiwar jami'an tsaron sun kai wani ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar Kano da nufin ganowa tare da kama wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne da ake kyautata zaton suna shirin wani gagarumin farmaki a Kano. Sanarwar ta ce a lokacin samaman jami'an tsaron sun kama mutum biyu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne, kuma an kwato manyan makamai da ababen fashewa. Wannan farmakin ya nuna kyakkyawan haɗin gwiwa da ke tsakanin jami'an tsaro da kuma jajircewar sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro na daƙile ta'addanci da kuma inganta tsaro a faɗin ƙasar, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Rundunar sojin ƙasar ta ƙarfafa wa jama'a gwiwa don bayar da muhimman bayanan da za su taimaka wa ƙoƙarin da suke na magance matsalar tsaro a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame a ranar Alhamis ya ba da sanarwa ɗage takunkumin hana shiga ƙasar ga dukkan 'yan Afirka da ke son ziyartar ƙasar Afirka ta Tsakiya. Wannan sanarwar ta sa Rwanda ta zama ƙasa ta huɗu a Afirka da ta yi hakan. Shekaru da dama shugabannin ƙasashen Afirka da dama sun shagaltu da ra'ayin 'yan ƙasar na tafiya cikin 'yanci a duk faɗin nahiyar, har ma da bayar da shawarin samar da fasfo guda ɗaya na Afirka. Shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta a yayin jawabinsa na rantsar da shi a shekarar 2017 ya ɗauki babban mataki na bayyana cewa cibiyar yawon buɗe ido za ta ba da biza a lokacin isa ga dukkan 'yan Afirka.